House of Dead, gidan mutuwa. Wannan gida, gida ne da yake jihar Imo, wanda yake da ba a san wanda ya gina wannan gida ba, kuma ba a san yaushe aka gina shi ba, kuma wa ya gina shi ba, a wani shekara aka gina wannan gida ba. Kawai wannan gida dai an same shi ne a jihar Omo, kuma wannan gida ana kiran shi da gidan mutuwa. Kamar wani binciken mutane ya tabbatar cewa wannan gida babu wani alamu da yake nuna ana shigan gidan, kuma ba a san waye a cikin wannan gida ba. A shekarun baya dai akwai an taɓa ganin wata mata ta leƙo ta windo tana kuka da jini a jikinta, daga baya kuma ta kulle ma window da kanta. Tun lokacin ba a ƙara wani abu, kuma da cikin dare babu alaman pole ɗin wajen wutan NEPA, babu alaman sola, kuma babu ƙaran janareto, amma a haka za ka dinga jin wannan ɗin haske a cikin wannan gida. Haka da daɗewa akwai wasu yara suna wasa a cikin wannan gida, wani a bakin ƙofan gidan nan suna cikin wasa, kawai sai ɗaya daga cikin yaran ƙwallon shi ta faɗa gidan. Can kawai suka ga an jefo ƙwallon waje, amma dai ɗayan yaron da ya jefa ƙwallon ya mutu, inda iyayen suka ce sun ji lokacin da ana cewa yaron kawai za a kashe. Bayan wannan sun ji magana a gidansu, an shigo gidansu ana magana akan yaro ɗin. Hukumar jirage na ma wanda take sarrafa mutane jirage a Najeriya ta haramta ma jirgi ya ratsa ta saman wannan gida ɗin. To shin ko.